A yau ne wasu matasa da ke mazaɓar Gwarabjawa a ƙaramar hukumar Ɗanbatta suka huce haushinsu kan ɗan majalisar tarayya na Makoɗa da Ɗanbatta, Honorable Cidara, a wannan rana. Ko da yake dai jigo a cikin APC a mazaɓar, Honorable Saminu Hamza Ɗanbatta, ya ce babu shakka bai mamaki da wannan al'amari ba, domin ya san mutane sun gaji da jirgin jirgi na watsi da bukatunsa a wancan yanki da saba alƙawari. Wanda a cewarsa dama tuni sun shirya za su yi masu kiranye su dawo da shi gida ya kwanta ya huta, tunda baya cika alƙawarin buƙatar mutanen da aka yi alkawari kafin a zaɓe shi.
Ba ma yi wallahi, ba ma yi. Halin kare ne, ba ma yi. Halin kare ne, ba ma yi. Shidar ba ma yi. Ba ma so. 2027 sai mun canja insha Allah. Ba abin da yake sai dumama kujera. Ba ma yin sa. Ba ma yi, ba ma yi. Ba ma yi, ba ma yi. Shidar ba ma yi. Shidar ba ma yi. Shidar ba ma yi wallahi. Wallahi shidar ba ma yi. Wallahi ba ma yi. Shidar ba ma yi. Ba ma yin sa. Ba ma yi wallahi, ba ma yi.
A kan hakan dai na tambayi Saminu, shin hakan ba zai zama abun kunya ba su zaɓi mutum da kansu kuma a wayi gari a ce ana masa ihu a wannan rana? Abin da ce babu shakka wannan al'amari ya dace a irin wannan ƙarni, har ya ƙara gaya min cewa a wancan waje da aka yi masa ihu a wannan rana, a lokacin ne ɗan Bello Simal ya tara mutane ya ba shi tallafi na cin zaɓe, gashi kuma a yanzu ba tare da an yi gayya ko an san zai zo ba, matasa sun nuna fushi saboda gaza cika masa alƙawuran da aka ƙulla da su. Yanzu dai ga Saminu Hamza Ɗanbatta da jawabinsa a wannan rana.
Ai Kabiru, mutane masu ragamar.
Tofa.
Akalla cin amana da Injiniya Hamisu Ibrahim Cidarewa jama'a mutanen Ɗanbatta da Makoda da jagororin da suka tsaya tsayin daka don su ga sun tabbatar da ya ci kujerarsa. Wannan al'umma ba su yi Injiniya Hamisu Ibrahim komai ba, kuma Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari bai ga komai ba. Tukunna ma, tukunna ma.
Kamar wani irin saba alƙawari ya musu?
Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari a mazaɓar Gwarabjawa kawai, ba Ɗanbatta gaba ɗaya, muna da gari 84. Babu wani gari da bamu shiga sako da lungu da yaddarsa da amincewarsa akan mu tambayo su abubuwan da suke buƙata su ma su zaɓe zai musu ba. Yau an wayi gari a mazaɓar Gwarabjawa, Ɗanbatta da Makoda, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari babu inda ya kilomita 10 wanda zaka taka ko da keke ko da kafa ko da mota ka ce yau a shekara 2.5 dan majalisar tarayya ne wannan aikin. Abun kunya yayi yawa kuma wulakanci. Kabiru, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari bai fara ganin sa ba Ɗanbatta da Makoda.
Wataƙila ba ku mai tuni da bukatun naku ne.
Baya jin shawara, shawarar ce ma take raba su da wasu. Duk wanda zai bai shawarar da zai abin kirki baya kaunarsa.
Amma kamar ita mazaɓar Gwarabja da kake magana, ai ji nake yana da jigogi.
Mansur Dan Bello Ƙarami shi yanzu maci amana ne, bai ma yadda jagora ba ne, sai gashi abin da ya ba mu mamaki, wai yau Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari wai ya taho gidan Mansur Ibrahim Dan Bello zai kawo masa ziyara. To ba mu san me zai zo yi ba, haƙuri zai bayar, a'a ce zai aiki yayi zai nuna, to dai bai ganji ba abin da aka yi mata, ba abin da aka yi mazaɓar Gwarabjawa, ba abin da aka yi mazaɓar Gwarabjawa bare mai ganji. Wannan wasu ne daga cikin tsiraru, da ya sanar zai zo ma ba haka zai gani ba.
To fa.
Da ya sanar zai zo ba haka zai gani ba, wannan kawai da tsayai. To ai mu kiran ya muke shirin yi maka Biru.
A yanzu haka?
A yanzu haka kiran ya muke shirin yi maka Biru, ba dan Hafizu da Muhammad Abba suna ba mu haƙuri ba. Da yanzu gaba ɗaya an haɗa mazaɓu guda takwas na Ɗanbatta bayan gari gaba ɗaya an har haɗa kayan kiran ya za a kira Injiniya Musu Ibrahim Cidari ya dawo gida, ba zai iya ba, ba zai iya ba.
Amma wannan ba zai zama abin mamaki ba ku haifi ɗa sannan ku ce ba ku so za ku jefa shi a rijiya?
Iyaye nawa ne suka tsine wa ɗansu? Ai ɗa sai ya zama nagari kake goya shi. In ka haifi ɗan kunama fa.
Sai ka cire ƙarin ka koyi rayuwa da shi.
To ai tana cizo ta baki Kabiru, tana cizo ta baki Kabiru. Kunama normal bace. Dubu muka haifa Kabiru. Kabiru, Ɗanbatta da Makoda zaɓu 21. Gaba ɗaya ina ƙalubalanta Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari ya fito ya nuna kwalta da ya yi ta kilomita 5 A shekara 2.5, kai ba wannan shekara 2.5n ba, tun da ya hau ciyaman na Makoda da kuma majalisa hawansa huɗu ko biyar, ya fito ya nuna kilomita 10 da ya yi. Ni na da duk abin da ya ga dama, inda ya nuna min kilomita 10 a hawansa shekara 20 da wani abu, ya nuna kilomita 10 na kwalta wanda har yanzu ake hawa. Injiniya Musu Ibrahim Cidari, na kalubalance shi, na kalubalanci duk wani yaron Injiniya Musu Ibrahim Cidari. Ba zai iya, ba zai iya ba, ya kauce bai mutane guri kawai.
Amma da Saminu, ku bai uzuri, tun da yanzu shekara 2 na da ragowar 2, ko zai tuna da al'umma.
Ai uzuri mun yi a baya, mun goyi wani rashin aiki, kuma duka gaba ɗaya Injiniya Musu Ibrahim Cidari ba abin da bai sani ba. Ba wai jagora Muhammad Abu ba, ba Hafizu Sani ba, ba sojan Ganda ba, ba Mansur Ibrahim Dan Bello ba, Dan Bello ba. Ko ni sai da na ja jama'ar akwatuna guda biyu na kai su, na gaya mar za mu yi ka ba za mu yi wancan ba, amma sanadiyar za ka yi mana aiki ko ba za ka yi mana ba. Ya miƙe a gaban mu, a gaban iyayenmu. Yau ba shi da ina ma Maraki ya ce, ya miƙe ya ce zai mana aiki. Yau Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari babu wani mutumin Maraki da yake ganin mutuncinsa.
Wannan ba zai zama abin kunya ba ku haka rijiya ku zo ku ce za ku cike ta da hannunku?
To ai masai ce, me za ka yi da masai in ba rufi? Me za ka yi da masai in ba rufi, Kabiru? Muna kira ga jama'ar Ɗanbatta da Makoɗa, duk wanda muka bi muka ce Injiniya Cidari, muna ba shi haƙuri. Idan lokaci yayi za mu zo mu nemi shawarar jama'a su nuna mana inda ya dace kuma za mu. Muna kiransa kawai haƙura, ko ya rizanin ya sauka ya bar gurin, ko kuma mu kirawo shi ya dawo gida.
Hanzari da uzuri kun dane masa kenan?
To ai ba zai ɗauka ba. Me ganewa kake uzuri? Kullum muna gaya maka, mu idan muka faɗa abu, idan yayi daidai daidai ne, in ba daidai ba ne ba daidai ba ne ba. Yau Injiniya Musu Ibrahim Cidari ya zai dawo kan daidai ya zo a wa jama'a aiki, ba mai faɗa da shi, ba mai jin haushinsa. To amma shi ba bai saba aiki.
To ai shi ma ba bashi kuɗin aikin ba ne wataƙila.
A shi ɗan majalisa mai wakiltar wannan Kunci da Tsanyawa, ɗan majalisa mai wakiltar Bici, ɗan majalisa mai wakiltar Wudil, ɗan majalisa mai wakiltar irin su Garko Suwaye, duk gaba ɗaya da mai suke samu suke aiki? Na san da cewa kaf 'yan majalisun jihar Kano babu koma baya irin Ɗan Batta. To ai ba ma mu san ana yi ba mu. Ya sani Ɗan Batta ba Makoda bace ba. Bayan da za ka zo ka saka mana phone, ka zo ka ce sai mun zaɓe ka za ka ƙara sa mana waya. Mu kanmu a waye muke kuma mun san me muke yi. Babu wannan uzurin tsakanin mu da ɗan siyasa yanzu. Ka yi aiki mu zaɓe ka, ka ƙi yin aiki mu sauke ka kawai.
Kan da sojojin haya kuka ɗauko a fasa mai taro.
Ai bai faɗi zai zo bare a tanade shi. Wannan wai kawai waɗanda suke a bakin titi ne kawai suke a gurin sana'ar su, suka ga za a zo har gida a ci musu mutunci ba a cika musu alkawari ba, kuma za a zo a ce an kawo musu ziyara. To gurin wa ma ya zo? Gurin wa ya sani a garin? Al'ummar Makoɗar mata su karkaɗe ƙuri'unsu, muna haƙurƙutar da su lokacin da Allah ya kawo mana lokaci idan kiran yan bai yi ba, don kullum in muka niyya yi sa Hafizu su Muhammad Abba su suke danne mu. Amma idan lokacin da za a yi zaɓe ya zo, su zage su zaɓi abin da waɗannan shugabannin suka ajiye musu. Amma wannan dai a dawo da shi gida ba zai iya ba, bai san yadda ake yi ba, ba zai iya, bai san yadda ake yi ba, Kabiru. Ina kira ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, da mai girma Sanata Barau Jibrin, da mai girma Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Wannan ɗan majalisar namu kada su sake ba shi dama ko sake na cewa ya zo ya tsaya wannan kujerar, ba zai iya ba. Bai san yadda ake ba shi da mu'amala, burinsa ya karya wanda ya taimake shi, bai san halacci ba, bai san riƙon amana ba, ba shi da buri sai dai wanda ya taimaka mar ya ga ya karya. To waɗannan wanda suka taimake shi gaba ɗaya har yau su suke riƙe da al'ummar karamar hukumar Ɗanbatta da Makoda. Yau suna yi, gobe suna yi, jibi ma za su yi. Duk irin wannan wulaƙanta wanda ya taimake ka shi yake jawo Hamisu Ibrahim Cidari ihu a duk inda ya zaga Makoda da Ɗanbatta. Ba mu muka fara ba. Guri da yawa an wa Hamisu Ibrahim Cidari ihu dan ba zai iya ba, bai haifar da komai ba sai koma baya a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoda. Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, mai girma da Abdullahi Umar Ganduje ba zai iya riƙe Ɗanbatta da Makoda ba. Har ya gama majalisar jiha ba abin da ya yi a Makoda bare ya riƙe Ɗanbatta da Makoda. Ba shi da niyyar aiki a zuciyarsa sai dai niyyar duk wanda ya taimake shi sai ya ga ya wulaƙanta shi. Saboda haka muna kira ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wannan takarar in dai ana so Ɗanbatta da Makoda a kawo APC, billahi allazi la ilaha illa huwa, yayi an cire Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari a matsayin ɗan takara. In aka bar sa kuma duk abin da ya biyo baya kaka zargi Muhammad Abba.